To me kuma moya? Kuna ganewa? To haka suke wannan larabcin na banza da larabcin iska wanda abubuwa na lalacewa suka shige shi, su suna ganewa. An gane? Ko kassaraka Allahu alkhaira, Allah ya yawaita maka alkhairi, kawai sai balarabe ce maka kattal khair, sai ya shiru kawai. To kaga an ce maka kai kattal khair, to da Allah ya za ki gane me ake nufi da ma'anan kassaraka Allahu alkhair, shine ma'anan kattal khair. Kuna ganewa? To shine malama take magana cewa daga cikin sifar mace musulma, asali yaren larabci shine yaren da yake gaba da kowane yare a duniya. Wannan yasa Allah subhanahu wata'ala ya zaɓi hatta saukar da Qur'ani cewa da shi zai saukar da Qur'ani. Don haka a musamman ga wanda ya sa kansa cewa dole zai yi malanta, to dole ya iya ƙoƙarinsa wajen fahimtar harshen larabci gwargwadon yadda zai iya yi, ya taimaka masa wajen ya fahimci Qur'ani da Sunna. An ibn Abi Atiqin qala, yake cewa tahaddastu ana, mun tattauna ni wal Qasim da kuma al Qasim inda Aisha radiyallahu anha hadithan, mun tattauna wani zance. Wa kana al Qasim rajulan lahana, sai ya zamanto shi al Qasim lokacin rajulan ne lahana. Me ma'anan wato rajulan lahana? Shi wannan Ibn Abi Atiq din sunansa huwa Abdullahi bin Muhammad bin Abdurrahman bin Abi Bakar as-Siddiq, wa huwa ibn akhi Aisha, dan uwan dan nana Aisha ne, shine Ibn Abi Atiq ɗin nan. Shi kuma Al-Qasim ɗin nan shine Al-Qasim bin Muhammad bin Abi Bakar as-Siddiq, ahadu fuqaha as-sab'a al-mashhurina, ɗaya daga cikin malaman fiqh guda bakwai da suka shahara. Wa huwa ibn akhi Aisha, shi ma dan dan uwar nana Aisha ne. To da haka da Ibnu Ati Atiq ɗin nan da Alqasim duka ƴaƴa ne na ƴan uwar nana Aisha. Ita kuma nana Aisha daga cikin jarrabawa ta bata taɓa haihuwa ba ta koma ga Allah. Kuna ganewa? Da haka tahaddastu, wato ma'anarsa shine takallamtu wa tabadaltu alhadisa, mun tattauna, suna faɗa ina faɗa. An gane? To da haka a wajen Nana Aisha, wa kana alqasim rajulan lahanan, shi wannan alqasim din rajulan ne lahanan. Idan an ce lahana shine kathirul lahani fi kalami, mutumin da yake yawan yin lahani. Ai kalmar lahani da Bahaushe yake faɗa dama ba larabci ba, Hausa ba ne, larabci ne. Kuna ganewa? So shi yaren Hausa yana daga cikin matsalar da yayi, ya ci yaruka da yawa. Akwai ƙabilu da yawa a duniya waɗanda da suna da yare, amma mu'amalantar su da Hausa ta yi tasa yanzu sun juya ba su da yare sai Hausa, yaren su na asali ya ɓace. Da haka a tarin tirin yarukan da ake da su sama da yare 7,000 a duniya, Hausa ita ce yare na 10 a duniya wajen hai. Kuna ganewa? To kuma ɗaya daga cikin dalilin da ya ba yaren Hausa ɗaukaka sama da yaruka da yawa, alaƙar yaren Hausa da addini. Kuna ganewa? Ta yaya? Akwai kalmomi da yawa da Bahaushe ke amfani da su, asali ba Hausa ba ne, amma yau da gobe ta sa Bahaushe ya hausantar da su, suka koma Hausar da ba kowane Bahaushe kake tambaya ba ka ce masa kalma kaza da ake amfani da ita ba Hausa ba ne, Larabci ne, ya aka yi ta zama Hausa? Kuna ganewa? Daga ciki yanzu kalman akwai lahani. Ba ana cewa yawa abu lahani ba, shine yawa abu banna, shine ay yaqa'u fil khata'i fil i'rab, yana afkawa a cikin kuskure wajen li'irabi, aw fi wujuhul arabiyya, Ko ta ɓangaren ga yadda ya kamata a faɗa a fuskar Larabci. Wa lafzatu lahana lil mubalaga fi kasratil lahan, da haka lahana nan mubalaga ake, yana da yawan kwaɓa wajen zance, ga yadda ya kamata ya faɗi kalma a yaren Larabci, sai zamanto ba haka zai ainihin wato faɗarta ba. A satin nan da ya wuce muna karatu a wasu gurare, sai na ce musu Bahaushe da yake amfani da kalman ƙafa, kalman ƙafa ba Hausa ba ne, ya Larabci ne. Anya ko kuna gane? Me yasa Bahaushe yake kiran ƙafa da ƙafa? Yayi Bahaushe ne yake kiran ƙafa da ƙafa, me yasa yake ce mata ƙafa? Saboda me? A'a, ba shi ba ne. Eh, ƙwarai. Bahaushe yana kiran ƙafa da ƙafa ne saboda idan ana tafiya wata ke fara yi gaba sannan wata tafiwa baya. Allah madaukakin sarki me ya ce a Qur'ani? Ba la ya ce wala taqafu ma laysa laka bihi ilmun ba? Allah ya ce summa qaffaina ala asarihim bi rusulina. Manzanni wannan idan ya tafi wannan sai ya biyo baya. To ai daga kafa ya kafu ne. In wannan ya tafi sai wannan ya biyo ba, ba daga nan ba ne Bahaushe ya ce kafa? Ko? Hatta wannan kalmar da kuke zauna a nan gurin, kice kin zauna, ita kanta kalmar zama din ba Hausa ba ne, Larabci ne. Kuna ganewa? To akwai su suna nan da yawa. Sannan galibin duk kalmar da kuka ji ta fara da al a Hausa, to ba Larabci ba ne, ba Hausa ba ne, Larabci ne. Yanzu Bahaushe yana kiran kalman gashi da gashi. Me yasa ke kiran gashi da gashi? Me yasa? Saboda yana rufe abu ne, yana rufe fata. Sai yasa ake ke masa gashi. Allah madaukakin sarki ba ya ce hal ataka hadisul gashiya ba? Ko labarin mai lulluɓe mutane da tsoro ya zo maka? Ko ba haka ba? Kalman garwashi da yake amfani da ita, daga ina ya samo ta? Garwashi, garwashin wuta. Eh? Ba Allah ya faɗa ba ya ce lahum min jahannama gawashi? Daga nan ne kawai Bahaushe sai ya ɗan yi kuskure ma sai ya gyara sai ya ce garwashi kawai. Ana ganewa? To haka irin su kalmar duhu, ita kanta ba Hausa ba ne, Larabci ne. Asali kalmar yadda take da Larabci duhumatun ne. Kawai sai Bahaushe ya ce duhu kawai. Alfazazi yana faɗa cikin Ishiriniya yana cewa fa kullu diya'i, duk wani haske a duniya dunahu, in ba hasken manzon Allah ba ne, sai ce fa huwa duhumatun. Wannan hasken duhu ne. Daga duhumatun ne kawai sai Bahaushe ce duhu. Kuna ganewa? Wayannan kalmomin suna nan da yawa. Akwai abubuwan da ba su da suna ma sai yadda suke. Yanzu kanamfari da kuke cewa, asalin kalmar kanamfari Hausa ne ko Larabci? Alƙaramful ne kawai Bahaushe ce kanamfari. Alkaki da kuke cewa, alkaki daga me? Alka aka'u ne kawai Bahaushe ya ce alkaki. Kuna ganewa? Su irin wa'innan. To ko a nan cikin gari ba a Larabawa ba, shigar mutane su aica kuɗiɗiniya da yaruka mabambanta a cikin bariki yana cikin abin da ke lalata kowane yare. Idan kana so ka samu yare yadda yake, to sai ka koma ƙauye. Su mutanen ƙauye da ba su yi mu'amala da kowa ba, ba nan ne za ka samu tsantsan yaren. To Larabawa haka suke tun a da.
Wanda yake so da ainihin tsantsagwaron zunzurutun larabcin, to sai ya bar cikin gari, sai ya koma ƙauye, ya rayu da mutanen da ba su da takuduwa da wasu mutanen da kowane irin abu suna da sunan abin yadda yake da yaren shi. To kun ga shine ta ce wa kana li ummi waladin, ya kasance ga ummi walad, shine ai kanat Ummul Qasim ummu waladin hiya al-amatu allati waladat li sayyidiha waladan. Ita mahaifiyar Ummul Qasim ita ce Ummul Walad. Faqalat lahu Aisha, sai Aisha ta ce masa, malaka la tahaddathu kama yatahaddathu Ibnu hadha? Me yasa baka yin magana kaman yadda dan wani yake yin magana? Amma inni qad alimtu min ayna utita, ni na san ta ina ka samu matsala. Hada addabtuhu ummu, wannan mahaifiyarsa ta ladabtar da shi ta hanyar ga yadda ya kamata ya dinga yin magana ba tare da lahani ba. Wa anta addabatka ummuka, kai kuma mahaifiyarka ita ta ladabtar da kai. Ma'ana wannan uwar shi ta tsaya yayi abin da ya dace hatta ta fuskar yaran, kai kuma mamaka ta yi sakaci, ba ta yi abin da ya kamata ta yi ba a kanka, shi yasa ya zamanto yaran baka kiyaye shi, kana kwaba a cikin su, duk abin da kaga dama faɗa kake. Qala, sai marwaya ya ce fagadib alqasim, sai alqasim yayi fushi. Da yayi fushi, wa adabba alaiha, sai ya nuna mata ainihin wato damuwarsa. Da haka wannan wa adabba alaiha shine gadiba alaiha wa haqada aw ishtadda ghadabuhu minha, ya nuna mata tsananin fushi. Wa admara fi nafsihi shay'an min zalika. Daga lokacin da ta faɗa mai wannan cewa wannan abin da yasa kaga yana magana ba matsala saboda maman shi ta abin da ya dace, kai kuma ba abin da ya dace a kanka ba, shi yasa ya zamanto larabcin kake faɗarsa yadda kaga dama. Da haka wa adabba alaiha, sai ya koyi wani abu na damuwa akan ta cewa dan me za ta faɗa mai wannan magana. Falamma ra'a ma'idata Aisha qad utiya biha qama, lokacin da wato wannan a teburin na Aisha an kawo abinci an ajiye, sai ya minki. Da haka shi teburi ana ce masa teburi ne ma'ida. Ma'idatu Aisha ne at-ta'amu alladhi wudi'a laha, abincin da aka ajiye saboda ita. Wal ma'idatu fil asli al khiwan idan kana alaihi ta'am. In aka kawo teburi, in an kawo abinci an ajiye ta, lokacin ne yake zama ma'ida. In ba komai akan shi ba sunansa ma'ida ba. Da haka Annabi Isa da wa'incan mutanen suka ce suna roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana idan li awwalina wa akhirina. To ba za a ce ma'ida ba sai teburi haɗe da duk abin da ake buƙata na abincin ajiye, sannan ake ce masa ma'ida. Qama, sai miki. Qala, sai ta ce aina, ina za ka? Qala, sai ce usalli, zan yi sallah. Qala, sai ta ce ijlis, zauna. Qala, sai ce inni usalli, ni zan yi sallah ne. Qala, sai ta ce ijlis gudar. Wannan tana nufin zauna ya kai ainihin wato mazauni. Naka ijlis ɗin nan ilzam makanaka wala taqum ila salati al'ana, ka lazimci inda kake, kakka miƙe yanzu ka ce za ka yi sallah. Wannan gudaru da tace jam'u gadir ne. Wastu'mila huna ala sabili zajri wal mukhataba. Wannan an yi amfani da shi ne a nan ta hanyar tsawatarwa mutum. Da haka ma'anan zancen ya gadir, ma'ana saboda bai ji daɗin magana ba sai nuna mata zai tashi bayan an kawo abincin, alama cewa ba zai ci abincin ba. Sai ta ce mai zauna, sai ce a'a sallah ne. Sai ta ce ba maganan sallah ke ba, saboda ta gane yanzu yana so amfani da sallar ne ya ƙi cin abincin, alama na bai ji daɗin maganar da aka faɗa masa. Shi yasa ta ce masa ya gudaru, da ma'anan kana so ka amfani da sallah kai gudare mu. An gane? To shikenan sai ta ce inni sami'tu rasulullahi, ni na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kuli yana cewa la salata bi hadarati ta'ami, babu sallah. Wannan lan nafiya ce lil jinsi, kowace sallah babu ita idan aka riga aka kawo abinci. Shi yasa Bahaushe da ya tashi kawai sai ce ci na gaba da sallah.
Kuna ganewa? Abinda malamai suka ce shine, idan mutane suna jin yunwa matsananciya sai aka kawo abinci, hankalinsu yana kan abincin. To abin da ya kamata a yi haƙuri tukunna, a bari a ci abinci sannan a yi sallah. Amma duk yunwan da mutane suke ji, a kawo abinci ana sallah, hankalinsu na kan abinci saboda tsananin yunwa, to a haƙura da sallar nan a tsaya a ci abinci. So sai a kalli yunwa, ana ganewa, gwargwadon matsayinta da yadda take damun mutane. In yunwa ce kawai normal da aka saba, mutane ba a matsa suke ba, lokacin sallah ya yi, to sai a ci abinci, sai a yi sallah sannan a ciwa. Amma mutane a matsa suke, to a yi haƙuri a tsaya a yi sallah sannan a ciwa. To wannan kun ga sai ta ce wala huwa yudafi'uhu al-akhbasani, ko lokacin da mutum zai manto yana cikin matsuwar da al-akhbasani da bayan gida da fitsari, idan mutum yana jin su sanda suka takura mai, duka ba a yin sallah a wannan lokacin. Ko kuna ganewa? Eh, an gane ko ba gane ba? Wanda ke jin bayan gida ya matse, ko wanda ke jin fitsari, haramun ne mutum yana wannan yanayin ya sallah. Da yunwa in ta tsananta, ga abinci an kawo, da mai jin bayan gida da wanda ke jin fitsari duk za su sa yi sallah ba a natsa ba. Kuma ku duba ku gani, wanda yana cikin sallah sai cikin sai lalace, da ku ga hankalinsa ya fita daga sallah, yanzu Allah Allah yake kai a sallah mai sallan ya fice. Haka ne ko ba haka ba ne? To wannan ta sa sai aka hana cewa idan mutum zai taho masallaci, idan ataytumus salata, in za ku taho masallaci, sai manzo Allah ya ce to fa alaikum bis sakina, wajibi ne ku taho a natse. Abinda kuka samu ku sallata, wanda ya kubuce muku ku cika. Inda ku maza ne, za ku ga duk namijin da saboda ya ji an tada sallah ya taho masallaci a guje, billahi allazi la ilaha illa huwa, saboda haki har a gama sallah, za ku ga wani za a gama sallah bai cikin nutsuwa. To a madadin a zo sallah ba a natsa ake ba, tsakanin cin abinci da tahowa da gudu da mai da yin bayan gida da fitsari, duka saboda matsala ne. Shi yasa sai shari'ar musulunci sai ta hana, sai ta ce ba za a yi ba. Sannan manzon Allah da ya tashi sai ya kawo la salata, aka yi amfani da lamme lan nafiya lil jinsi. Muhalli shahid da ke cikin hadisin, ita na Aisha tana da ƴaƴan ƴan uwa guda biyu, suna tattaunawa a gurinta. Wannan yana magana akan ka'idar larabci ingantacce, wannan bai magana akan ka'idar larabci ingantacce. Da haka daga nan sai ta ce wannan laifin mahaifiyarsa ne dan ba ta yi abin da ya dace a kansa ba. Ana ganewa? To qauluhu, maganarsa, maganar manzon Allah ko maganar Aisha da tace lahana, ai kasirul lahan fi kalami, wanda yake yawan lahani a zancensa. Wa adabba ai haqada, ya wato haƙe wani abu a zuciyarsa akan ta. Qauluhu ijlis ya gudaru, da tace zauna, ai ya gadiru, ya kai mai yaudara. Qala ahlul lugha, ma abuta lugha suka ce algadaru tarkul wafa'i. Asalin kalman algadaru shine barin cika alƙawari. Wa yuqalu liman gadara gadirun wa gudaru, akan faɗa ga wanda ya yaudara a ce gadara, gadirun wa gudar. Wa aksaru ma yusta'malu fi nida'i bishatmi, mafi yawancin inda ake amfani da ita wajen kira ta hanyar zagi. Wa inna ma qalat lahu gudaru li'annahu ma'murun bi ihtiramiha, saboda an umarce shi ya mutunta ta, ya girmama ta. Li'annaha ummul mu'minina wa ammatahu, saboda ita na Aisha bayan tana da matsayi na ita uwar mu'mine ce, sannan kuma har yau tana matsayin uwa ne gare shi dan ƴar uwar wato mahaifinsa ne. To lokacin da ta fahimci yana so ya amfani da sallah, ta faɗa mai magana bai ji daɗi ba, zai ware, yasa ta ce masa ya gudaru. Wa akbaru minhu, sannan tana gaba da shi. Wa nasihatan lahu wa mu'addiba, sannan tana yin nasiha gare shi da kuma yi masa ladabi. Fa kana haqquhu an yahtamilaha, Wala yaghdab alaiha. Da haka tunda yana matsayin ɗa ne, wajibi gare shi ya ɗauki abin da ta faɗa, kada ya nuna cewa tana matsayin mahaifiyarsa, dan me za ta mai magana, ya nuna cewa bai ji daɗin abin da ta yi masa ba. A wannan hadisi da muka karanta, abu na farko, malamai sun ce akwai alhassu alal khushu'i fi salati, kwadaitar da mutane akan khushu'i a cikin sallah. Fa inna shari'ata tahridu ala an yadkhula al-musalli fi salatihi, domin shari'ar musulunci tana kwadaitar da mai sallah idan zai shigo sallah, wa qalbuhu farigun bima yashghuluhu mimma yashghuluhu, da wanda zai zamanto zuciyarka za ta shagaltar da kai da wani abu wanda ba sallah ba. Ana so kafin mutum ya shigo sallah ya ajiye shi gefe ya shigo sallah. Abu na biyu, karahatu salati bi hadarati ta'am. Ku kiyaye, idan mutum yana jin yunwa, in aka kawo abinci lokacin cin abinci yayi, to makaruhi ne cin abinci idan kana al-musalli yashtahihi, musamman idan mai sallah yana kwaɗayin wannan abincin. Kun san akwai girkin da za a yi, kana nan ma girkin yana kwana, ƙanshin shi na bugo ka ko yana tayan ma da hankali. To zaman lafiya shine a tsaya a ci wannan abinci. Wa ta'alluqu nafsuhu bihi li'anna dhalika yushawwishu alaihi salatahu. Zuciyar mutum tara ta da wannan abincin, ƙanshin sa na bugo maka, kana jin yunwa. To a irin wannan yanayi ita kanta sallar makaruhi ce a tsaya a ci abinci, a fita daga waccan abin da zai kawo ruɗani, a tsaya a yi sallah. Daga nan za ku gane cewa da wanda ku ga ya sha wahala a addini, to shi ya hallaka kansa. Abu na uku shine taqdimu ta'ami ala salati inda hudurihi, gabatar da abinci akan sallah lokacin da abincin ya halatto. Idan kana al-insanu muhtajan ilayhi, in dai mutum yana da buƙatar abincin, ma dama waqti salati muttasi'an, mutakar lokacin sallah yana da faɗi, lokacin azhar yana da faɗi, la'asar haka, magariba ita ce lokacin ta bai da faɗi, isha'i lokacin ta na da faɗi. Abu na huɗu, annal maqsud laysa mujarrad hudur ta'ami, manufa ba wai kawai a kawo abinci ba, a'a, bal illatu ma yahsulu bi sababi min ishtigal al-qalbi wa dhahab al-khushu'i. Illa dalilin ne yasa aka ce a fara da abinci, rashin farawa da shi zai sa za a yi sallah ba natsuwa, khushu'in da ya kamata a samu a sallah babu shi. Kuma khushu'i a sallah shine samun natsuwa ta gangar jiki farko, sannan sai kuma halatto da Allah a zuciya. Wannan shi ake ce masa alkhushu. Abu na biyar, karahatu salati ma'a mudafa'atil akhbasain. Duk wacce za ta ji tana matsa da bayan gida ko fitsari, to makaruhi ne ta yin sallah. Wanda wa'annan su ne albawl wal gha, lima fi dhalika min ishgalil qalbi wal badan, saboda zuciyar mutum da jikinsa sun shagaltu da wani abu a lokacin wanda ba sallah ba. Abu na shida, mashru'iyatu qada'il haja qabla salati, shar'antuwar biyan buƙata kafin sallah. Idan kana al-insanu yudafi'u al-bawla aw al-ga'ida, sanda duk lokacin sallah yayi, ko da mutum wannan zai kai shi zuwa ga ya rasa sallar, kar ya same ta, to ya haƙuri ya fara kautar da wannan. Saboda mutum ya zo ya yi sallah a wannan yanayin yana sa sallar kwata-kwata gashi an yi amma ba ta yi ba. Sana abu na bakwai, anna idalata ma yushawwishu ala al-musalli min asbabi kamal salati, gusar da abin da zai saka waswasi kafin ka fara sallah. To wannan yana daga cikin sabubban cikar kamalar sallah, li anna hudural qalbi min a'zami maqasidiha. Da ko wanda za ku sun zo suna sallah ma amma akwai TV a gaban su, ko sun ki kashe TV, kuma haka za a yi sallah. Dan Allah faɗa min yadda in ana cikin sallah wani abu ya gitta a TV ba zai ɗauki hankalin mutum ba. Abu na takwas shine anna shari'a ra'at ahwalan nufusi, shari'a tana kula da halayen mutane da kuma buƙatun jikin ɗan adam. Falam ta'muru al-abda an yusalli ala halin yashuddu alaihi shigaluhu. Da haka shari'ar musulunci sai bata umarci mutum ba akan hali matsananci wanda zuciyarsa za ta shagaltu da wani abu cewa yayi sai yayi sallah, ko da abin da yake ɗabi'a ne a jikin ɗan adam. Abu na tara da ke cikin wannan hadisi da muka karanta, annal khushu'a la yahsulu ala alwajhi al-akmal ma wujud ash-shawagil al-qawiyya.
Khushu'i a sallah ba zai tabbata ta kowace fuska ba, ya zama cikakke tare da abin da zai shagaltar da kai a sallan yana da ƙarfi. Saboda haka ne na Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, amarat Aisha radiyallahu alqasim bil julus lamma hadara ta'am. Saboda haka lokacin da zai tashi, shi yasa ta ce ya zauna saboda an kawo abinci. Abu na 10, fiqhu Aisha radiyallahu anha wa hirsuha ala ta'limi sunnah. Fahimtar da Nana Aisha ta yi wa addini da kuma kwaɗayin da take da shi wajen karantar da sunna. Faqad istadallat bi hadisi Rasulillahi fil waqi'a allati hadaratha. A inda ta halattu da take so ta kafa hujja cewa ba a yin sallah a lokacin da aka halatto da abinci. Kun ga da ya ce mata zai sallah, ta ce ijlis gudaru, sai ta ce inni sami'tu Rasulullahi yaqulu la salata illa. Kuna ganewa? Abu na 11, mubadaratu sahaba ila tatbiqis sunna fil waqi'il amaliya. Gaggawar da sahabbai suke da shi wajen aiki da karanta wa annabi a waqi'i na aiki, wa adamul liktifa'i bi riwayatiha min ghairi amali, wato da rashin isuwa da ruwaya ta ba tare da aiki ba, ba wai ruwaya kawai suke ba, a'a. Jawazu ta'limil kabir wa tawjihi, halaccin karantar da babba da kuma fuskantar da shi zuwa ga abin da ya dace, idza tada ila zalika, wala yamna'u fadluhu wa ilmuhu min nasihatihi. Idan buƙata ta kama mutum ko babba ne, akwai gabar da yakan kai wani abu a ja hankalinsa. Sana abu na 11, ahammiyatu ta'allimul aulad wa ta'dibuhum, muhimmancin karantar da yara da ladabtar da su. Saboda Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, ta yi nuni ila athar at-ta'dibi wa at-ta'lim fil lisani wa husnul bayani, wajen karantar da yara da kuma koya musu ladabi ta fuskar harshen da suke magana da shi ya zama sun ƙware a kan shi, da kuma kyakkyawan iya bayani. To yana daga cikin mushkilolin da yanzu muke samu. Wani lokaci yanzu iyaye ko aurar da yara za su yi, ba sa koya masu maganganun da ya kamata a ce in sun je su kiyaye. Magana tana da lokaci da waje da yadda ya kamata a yi ta. To da haka za a saki yarinya ta je tana magana, za ka rantsi da Allah a garin kaba kaba aka haife ta. Abu na 14, anna tarbiyyata fi sigar laha atharun zahirun fil lisan. Yi wa mutum tarbiyya tun yana ɗan ƙarami, to tana da tasiri hatta a harshensa inda kibarihi, lokacin da ya girma. She ba shi yasa Bahaushe ya ce ita tun yana ɗan yaƙi tankwara shi ba. Bayan bagi lil walidaini al inayatu bi ta'limi auladihima. Wajibi ne ga iyaye su kula da karantar da 'ya'yansu da kuma daidaita hatta harshen su. Faɗi kaza shine daidai, kakka faɗi kaza ba daidai ba ne. Abu na 15, fadilatu ta'allum al-arabiyya wa taqyim al-lisan, falalar koyon harshen Larabci da daidaita harshe da kuma nisantar lahani da kuskure, wala siyama li ahli al-ilmi, musamman ga waɗanda suke ɗaliban karatu ne. An fahimta? Yawa. Jawazul mizahi wal mu'atabati bainal aqarib, halaccin yin wasa da ba'a tsakanin ƴan uwa na kusa, bima darat bihi adatuhum ma lam yatadamman zulman.